Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ina kwana?
Sannu, ina gajiya.
Lafiya aiki.
Lafiya lau.
Mutumin na zo nema ko yana nan?
Wa kika ba ajiyarsa a nan shagon? Kin ba mu ajiyarsa ne? Ke kullum baki da mafaɗi ne a gidanku ke? Kullum sai ki dinga zuwa nan ki hana yaro aiki, kullum kina ƙarya soyayya soyayya. Yanzu yaron nan kin hana Hamisu iya koyan ɗinki. Tun da ya zo shagon nan riga ɗaya sai ta yi ni, ya kwana ya yi ni, bai haɗa komai ba. Ke ƙarya soyayya, haka za ku yi da soyayya? Soyayya da kuɗi ai tafi. Ki dinga zama a gidanku yana zuwa gurinki. Kuna soyayya ku a can, amma ke ce da safe kin zo, da rana sai kin zo, da yamma sai kin zo, sai ka ce dole. Ke. Billahi da azum kai.
Hamida. To, ina duba irin daɗewar da suka yi da Hamisu suna soyayya. Kuma kai yanzu ka shigo da wannan magana. Ka taɓa yi mata magana ne da can?
A'a, gaskiya idan ya wuce maganar zumuncinmu, ban taɓa wata magana da ita da ta shafi aure ko soyayya ba gaskiya.
To, ni Alhaji da yadda nake gani, a yi wa Hamisu maganar, a ce ya turo magabatansa magana aurensu da Hamida. Idan har ya ga ba zai iya ba, ya ƙi turowa, kawai sai a haɗa ta da shi Sabi'u.
Ban ƙi na nake ba, amma abin da nake so da kai kana ji na? Ka gwada yi mata magana tukuna. Domin ta fuskance ka kai ma ka fahimci yadda abubuwa za su zo. In ya so, mu sai mu san yadda za mu ɓullo wa sha'anin ko?
Wannan ma ita ce dabara, shi ne daidai, hakan ya yi daidai.
To shi kenan. To insha Allah zan yi abin da kuka ce. To, kawu ni zan koma, Hajiya zan koma gida.
A gaida gida.
Ka gaida min da yaya.
Zai je insha Allah.
A gaida Hajiya.
Za su je insha Allah. Na gode.
Hamida. To yanzu dai kin ga kin kusan kammala. Saboda haka, abin da nake so da ke, ki sanar da Hamisu cewa inda gaske yake yi to ya turo iyayensa domin mu zo mu zauna mu fuskanci magana ɗaya domin hankalin kowa ya kwanta.
Haka ne.
Yawwa.
To ni abin da ma nake gani, shi Hamisu na ai kamar ɗan gida ne. An riga an san halinsa, an san asalin shi, an san ɗabi'arsa. Komai nasa mun riga mun sani, ai ba magana bincike ma akan shi.
Wai har yanzu yana ɗinkin ne? To alhamdulillah ba ma wani ɗar a cikin wannan magana. Tunda yana da sana'a, kin ga hankali na ya kwanta. Abin da nake so da ke idan ya zo, ko da yaushe ne, ki sanar da shi haka.
To Abba.
Hamisu. Wai kai
Da ka damu da Hamida, Hamida, Hamida. Yanzu idan iyayenta suka fito suka ce sun baka, da wani kuɗin za ka aure ta?
Kai, kaka kenan. To bar da abinci kaka. Wace muke yanzu a Hamida aure? Ai ba yanzu a yi mata aure ba sai ta kammala karatu.
Waye ya gaya maka?
To kaka, ko ba a gaya min ba, ai ni na san cewa ba yanzu a mata aure ba. Kuma idan ma yanzu a mata aure kaka, ai ga ki sai ki biya min sadaki kawai a yi abin da ya kamata a yi. Kawai an wuce wurin.
Wa? Ni? Yo ina na ga kuɗi ne? Bayan na kai ka gurin sana'a ka koya saboda ka samu kuɗi, ka ƙiya. Kuma to me zan maka?
Kaka baki ne ba. Amma dai ɗinkin keken nan gaskiyar magana ba zai kawo min manyan kuɗi ba. Ni kuma ina son sana'ar da zan samu manyan kuɗaɗe. Kin ga wannan gidan? In rushe miki shi ma in bene kike so in miki.
Hamisu, to bari ka ji in gaya maka. Idan har manyan kuɗi kake so da ka riƙe ɗinkin keken ma, kana zaune wata ran zai baka manyan kuɗi.
Da da yanzu ba ɗaya ba ne. Da akwai kwanciyar hankali da wasu abubuwa makamantan haka, amma yanzu duniyar nan ta ɗan canza da yawa. Yanzu fa babbar waya ma bani da ita. Wannan wani tunani ne dai kawai daban. Kaka, tun da nake a gidan nan me na taɓa siyowa na kawo miki? A ce dai wani abu dai na siyo miki gashi dai.
Bari ka ji in gaya maka, idan ka riƙe sana'a keke, ɗinkin keke, in dai ka riƙe shi, wallahi sai ka tallafa wa 'yan uwa da abokan arziki a sana'ar ɗinkin keke.
Unguwar Bello a nan nake sana'ar ɗinki.
Ni ba buƙata ta ka so wani abu ka kawo min shine burina ba. Ni burina ka koya shine burina a zuciyata. Amma ka ƙi ka koya.
Hajiya kaka gwamnati. A'a.
Hamida, ina son ki, kuma ni magana ta ba wai wasa ba ne, kin sani tsakaninmu, magana ce ta aure. Kuma aure ana yin sa ne fatan a yi shi har abada. Shin me kika gani kan maganata? Kin aminta da maganata ko kina da wata ja a cikinta?
Gaskiya Yaya Sabiu, ban taɓa tunanin zan samu wani ɗa namiji da zai furta min kalmar so ba. Domin na riga na sallama wa zuciyata wadda take so in kasance tare da shi iya rayuwata. Kai ɗin ma abin da ya sa na baka dama saboda kai ɗan uwana ne. Da ba haka ba da ba za ka samu damar furta min wannan kalmar so ba.
Gaskiya. Gaskiya na ji daɗin wannan amsar da kika bani. Baki ji tsoron kar raina ya ɓace ba ko kuma a samu matsala akan 'yan uwantakanmu. Wannan shi yasa nake son ki saboda gaskiyarki. Amma da Allah ina neman wata alfarma guda ɗaya a gurinki.
Ina jin ka, amma da fatar ba kalmar so ba ce.
Hamida kenan. Magana so ce, amma tsaya tsaya tsaya. Ba so wai na wannan da na zo miki da shi ba. So na ‘yan uwantakanmu. Kar wannan abin da ya faru ko na gaya miki ya sa ya taɓa zumuncinmu. Ko ɗaya, don Allah, na gaya miki magana ta wuce. ‘Yan uwantakanmu. Kar mu sake zumuncin mu ya lalace ko ki jin kunyata. Yadda kika ɗauke ni a matsayin ɗan uwanki yayanki, kar ki sake ki canja ta. Babana shine Hassan, mahaifinki shine Usaini. Mu zamanto ‘yan uwa na har abada. Ko babu idonsu, ni mai aurar da ke ne. Kin fahimta?
Ai dama tun can akwai wannan girman da nake baka kuma insha Allahu zan ci gaba da baka girmanka a matsayinka na ɗan uwana.
Yawwa ‘yar Miduwa, kira miki sunan naki na da da nake kira ko? ‘Yan Miduwa.
Hamisu, abin da isa na kira ka magana za mu kafance ta fuskar juna. Kafance ni? Kaga Hamisu an kawo mutane duk a bayanka, kowa ya iya ɗinki, ba wanda duk ban buɗe wa shago. Kai da na fi so, na fi ƙauna, na fi danƙa amana ta, kai na fi son buɗe ka ta fara shago. Amma zuciyarka da hankalinka da zuci duk gaba ɗaya ta makance. Kai baka da wani aiki sai soyayya. Riga ɗaya idan aka baka sai a kwana a yini baka haɗa ta ba. Haba Hamisu, ya kamata kai wa kanka karatun tanatsa. Ka tuna fa kai maraya ne. In ba kai kaɗai ba wanda ba, in ba Allah ba fa mai maka. Ka samu abin da za ka yi kai wa kakar taka. Amma ka ƙeƙashe ƙasa fafur.
Yarinyar nan Hamida he ta zo, zuwan safe daban, na rana daban, na yamma daban. Kai har an rasa ma inda aka kwa dosa wallahi.
Oga, duk abin da za ka yi mun magana abin da ya shafe ni da sana'ata, amma kar ka taɓa Hamida dan Allah.
Ai ba na taɓa maka Hamida ba ne, gaskiya nake gaya maka. Ai gaskiya ne, ai kai ma kanka ka san gaskiya ne. Idan ta baka man kai aikin ka, ta ki ta baka kai aiki, riga ɗaya ka yi ni, ka kwana ka yi ni, kana ta tunani tunani, ba ka yi, abinci ma nan baki kake. Kullum yi aikin ka kenan, aikin ka kenan.
Amma dai da Hausa fa na gaya maka cewa in za ka yi magana ka yi abin da ya shafe ni, kar ka ƙara taɓa ta. Na rantse da Allah kar ka ƙara taɓa ta.
A yo ai dole in taɓa ka, dole kuma in gaya maka, domin ba a gidansa kake zuwa kai wannan tunani ma a shagona kake zuwa kai. Amma da wata dinga bibiyar ka zuwan safe daban na rana daban.
Oga.
Na.
Gaskiyar magana ina gab da daina ganin girman ka. Duk abin da za ka yi gaskiya in ka ƙara taɓa Hamida, billahi lazi zan yi maka abin da baka taɓa tunani ba.
Ji Hamisu da wani shirme, da wani shahenci. Ka ji na tunƙaho da wannan da Hamida. Hamida ba za ta cika makin soyayya kuma za ta cika ba cif sai ka samu kuɗin ka cif a hannu sannan cika makin soyayya ta. Amma matan nan yanzu ba ka ne daga ta su shirme ne, shashanci ne. Wannan Hamida ƙarya soyayya take tawa take ta maka. Ta shirme kawai ta jan hankalinka ta hana ka koyi sana'a. Ya?
Na rantse da Allah ka ƙara taɓa Hamida zan sa ma hannu. Zan masifar sa maka hannu.
A akan ita Hamida?
Ƙwarai kuwa. Eh.
Hamisu. Akan Hamida saboda an gaya ma gaskiya ba ka ji, idan ka ya rufe, zuciyarka ta makance ko ana gaya ma gaskiya ka ki fuskanta. Ba zan ki gaya ma gaskiya in dai akan Hamida ne, wajibi ne ta baka kai sana'arka, ka yi abin da ya kamata a rayuwarka. Ba zan dinga dankara ma ina barin ka a hannun dukiya ba, kuma ashe zuciyarka gaba ɗaya ba ta gurin nan, hankalinka gaba ɗaya baya gurin nan, billahi lazi baka isa ba, wallahi baka isa ba.
Kai ma baka isa ba. Eh, baka isa ba, wallahi baka isa ka taɓa Hamida ba, wallahi tallahi baka isa.
Aman Hamsu, na fuskance ka akwai wani abu a ranka ko? Wato aikin ka fi son Hamida da aikin ka.
Sosai ma kuwa.
Ka fi son Hamida da aikin ka.
Faɗi da ihu.
Ina. Kar ka ƙara zuwa mun shago. Ina. Ina.
To dama an gaya maka wannan aiki ina yin shi ne akan san raina, dama ina yin sa ne akan bani da yadda zan yi. Ni so nake in samu aikin da zan samu manyan kuɗaɗe, ba wannan aikin ba.
Oh, Haji Barawo. To in banda abanka, share kan, uban soyayya, in banda abanka, ba da kanan za ka samu mazajen kuɗin ba. Ka je ka ga wannan yarinyar. In dai wannan yarinyar ce wallahi tallahi kai kuka da kanka. Yo mata na yanzu ma Allah na tuba, ka ba su kuɗin ma ya ka kaya, baka ba su ma ya ka kaya. Idan ka kwantar da hankalinka ba ka ga zai kula ba. Za ta yi ta tatin, ta kiran wancan, ta wancan, ta wancan. Za ka zo ka same ni ina zaune.
To wai menene na tada hankali ne a cikin wannan magana ne? Sai ki yi haƙuri a bar wannan magana kawai shikenan.
Abba dan Allah, taimake ni kai musu magana su amince a wannan auren dan Allah Abba. Ka taimake ni. Umma dan Allah ki ma Abba magana da ya je gidansu ya musu magana su yadda ai wannan auren.
Hamida, ni me zan ce? Kin san ban isa in tursasa iyayen yaron nan in ce lallai su matsa ɗan su yi aure ki ba. Kin san ba zai yiwu ba. Kuma ina so ki gane cewar ke fa ƴa mace ce. Ki dinga saya wa kanki mutunci da kima mana. Haba.
Umma bani da wata daraja da ta wuce wannan, ita ce makomata.
Gidan sance na fito idan da gaskiya nake, ni kuma santa a zuciya na riga na riƙe. In aka ce kuma in bar ta kunga kuka nake, dole akan ta na yo har
Kukan me kake yi?
Haba ina.
faɗa ko da ban so.
Me yasa za ki faɗa musu kawo cewa haka ba zan yi aure ba, haba?
Ya ba zan gaya musu gaskiya ba. Kaga, riƙon aure abu ne mai wahala. Bari ka ji in gaya maka, ba a tamfa da ɗan kunne da sabulu shine zaman aure ba, a'a, yau da gobe. Da abin da zaka ci da matan nan ka riƙe.
Amma ina ganin bai kamata ki gaya musu kawo cewa ba zan yi aure ba. Ba daidai ba ne hakan da kika yi. In ce ke ba ke ɗan yi aure ba.
Sai in ki gaya musu? Eh?
Ai dole ne in gaya musu. Ai kaga ranar sana'a kenan. Shi yasa na ce ka riƙe sana'arka. Ka ƙi riƙe ta.
Amma dai in nake kan kin san cewa ina ƙoƙarin in nemo sana'ar da za ta iya riƙe ni, ba wannan sana'ar da nake ba. Kin fi kowa sanin cewa ina tunanin wata sana'a ina.
Eh, a ganin ka ba? A ganin ka ba? To sana'ar ɗinkin keke sana'a ce, kuma wallahi da ka riƙe ta, za ta riƙe maka aure. Za ta riƙe maka aure, ba za ta riƙe mata, saboda baka san muhimmancin riƙe sana'a ba. Kaga, ni kaina, ni idan da ka riƙe sana'a, babu abin da ba zan tallafa maka da shi ba. Hamisu, abin da Allah ya ce mana, idan ka haifi ɗanka, ka sa mai suna mai ma'ana, kuma sannan ka ɗauki nauyin tarbiyyarsa da karatun shi. Idan lokacin aurensa ya yi, ka yi mashi aure. Ni ɗin nan da kake gani, to ko ni zan iya taimaka maka da komai ka yi aure. Amma haka kurin baka da siye, baka da sayarwa, baka da aikin fari, baka da na baki. In ɗaure gindi ka yi aure? A'a. Ka wahal da 'yan mutane? A'a. Au, kukan za ka kare yi?
Kenan kina nufin har yanzu ban girma ba kaka?
Yo, ai na ko ka girma, tunda baka san ciwon kanka ba, ai girma baka da shi ko na anini. Ka gaya min mutumin da zai ɗauki ‘yarsa, ya ba mutumin da bai da sana'a, bai da saye, bai da sayarwa. Gaya min shi kowaye shi, uban yadda zai ɗauki ‘yar ya baka. Idan kai mahaukaci ne, to ni ba mahaukaciya ba ce, ni na san abin da nake, shi yasa na gaya wa kawunka.